Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau idan Allah ya amince mana cikin taimakonsa zan kawo ƙwarya-ƙwaryan bayani ko kuma jawabi akan wani wato matsala wacce tana da tarin yawa a cikin al'umma ba tare da an ankara ba. Wannan matsala ba kowace matsala ba ce illa matsalar wani cuta wanda ake kira da Hausa mele. Wannan cuta Larabawa suna ta kiranta da suna albahak. Shi dai ciwon albahak wani ciwo ne wanda za ka gan shi yakan iya fitowa mutum a kowane irin ɓangare na jikinsa, ka ga fatar mutum ta ɗaye tamkar ƙunan wuta. Wannan ciwo shi ne wanda da Hausa ake kiransa da suna mele, da Larabci ana kiransa albahak. A taƙaice wannan ciwo ya kasu kaso daban-daban. A shekarar 2017 wata hukuma a ƙasar Ingila ta yi bincike da ƙididdiga, ta tabbatar ta kuma saki rahoto cewar a cikin kaso 100 na mutane, kaso 1 suna ɗauke da wannan ciwo na mele. Wato in ka haɗa mutum 100 za ka iya samun a cikin mutum 100 akwai mutum ɗaya wanda yake da irin wannan ciwo. Wani yana da ciwon mele amma ƙila in Allah ya taimake shi yana wani ɓangare na jikinsa inda ba a gani, sabida haka ba zai taɓa fitowa ya ce ko ta ce suna da wannan ciwo ba sabida gudun tsangwama. Sabida da yawa daga cikin masu irin wannan ciwo sukan fuskanci yanayi na tsangwama da kyara a cikin mutanen da ba su da ciwon. Sannan wasu kuma suna da shi a bayyane, ko a fuska ko a hannu ko a ƙafa da makamantan haka. Ka ga mutum fatarsa ta zama ya zama bature, ta yi jawur kamar wuta ta ƙona shi a gurin. Haƙiƙa wannan ciwo, ciwo ne wanda akan gaje shi, sannan kuma yana iya yiwuwa a haifi mutum da shi. Wani kuma zai iya samun wannan ciwo daga baya, ma'ana a dalilin wasu dalilai, kamar yadda wata ta taɓa sanarwa da wata tashar labarai cewar ita ta samu wannan cuta ne a lokacin da tana ‘yar shekara 6, sanadiyyar an yi mata allura wacce ta lalace, ma'ana allura marar kyau wacce lokacin amfaninta ya ƙare ita aka yi mata. Don haka tana ittifaƙin cewa a dalilin wannan allura ciwon mele ya fito mata a jiki. Shi dai ciwon mele yana iya samun baƙar fata kuma yana iya samun farar fata, bai ƙyale kowa ba, kowane mutum zai iya fitowa a jiki. Wani lokacin yakan warke da kansa, wani lokacin kuma akan samu magunguna waɗanda suke wato taƙaita yaɗuwarsa a jikin mutum ko kuma taƙaita wato yawansa a jikin mutum. Wannan shi ne bincike irin na ƙwararru a ta ɓangaren kiwon lafiya. Mu kuma a wajenmu Masu maganin gargajiya, ana kiran wannan ciwo da suna wato cancer ta fata, wato daji na fata. Ciwon daji ne amma na fata, wanda iyakarsa kan fata, bai shiga cikin tsoka ba. Sabida haka ana iya ƙoƙari wajen samar da magunguna waɗanda suke kawar da shi ma cikin sauƙi, ko su hana shi yaɗuwa, ko su hana shi girma a cikin jikin ɗan adam. Wannan magunguna kuma suna da ƙarfin tasiri. Wannan ne dalilin da ya sa na yi hasashen cewa ya kamata a cikin bidiyoyin da nake ban taɓa yin magana akan wannan ciwo na mele ba, amma zan faɗi magunguna kamar kala biyu wanda ya kamata mai irin wannan ciwo ya yi amfani da su domin rabuwa da irinsa cikin sauƙi insha Allahu. Daga cikin magungunan akwai wani itace wanda na sha yin bayani akan irin amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam, wato iccen maje. Iccen maje. Iccen maje ba sassaƙensa ko iccensa ne ake amfani da shi ba, ganyensa da shi ake amfani domin kawar da wannan lalura, wato ciwo na mele. In aka samu ganyen maje za a shanya shi ya bushe, ba sai ka haɗa shi da komai ba, iya shi kaɗai a yi garinsa, ko a riƙa kwaɓawa da zuma ana lasa, ko a riƙa sa shi a cikin ruwan zafi. In ya ɗan jiƙa sai a zuba ainihin zumar a ciki. In mutum yana da matsala da zuma, ma'ana baya iya shan zuma, to hanya mafi sauƙi sai a sa shi a cikin ruwan zafi, in ya jiƙa a riƙa sha. Amma shi shan da ake yi masa ba sha ne na safe da yamma kaɗai ba, in son samu ne mutum ya riƙa shan sa safe, rana, dare. In Allah ya yarda wannan wato magani yana da ƙarfin tasiri wajen kawar da wannan ciwo na mele cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan magani na biyu daga cikin irin magungunan da akan yi amfani da su wajen kawar da wannan ciwo mai suna mele, akan yi amfani da garin zaitun, garin ganyen zaitun, da garin habbatus sauda, da garin wani icce wanda ake kira da suna wato irƙisus. Shi dai wannan irƙisus wani icce ne mai ɗanɗanonsa zaƙi, a hanci kuma yana da ƙamshi. Mafi yawa Larabawa suna sa shi a cikin shayi, za ka gan shi ‘'yan guntaye ya yi kamar gaɓa-gaɓa. In aka samu irƙisus, aka samu wato habbatus sauda da zaitun, sai a haɗa su waje ɗaya a niƙe su. In blender ce da kai, kai blending ɗinsu. Idan turmi ne da kai, ka daka su yi laushi, sai a riƙa sha a shayi ko kuma ana sawa a ruwan zafi ana sha. Shi wannan babu buƙatan dole sai mutum ya yi amfani da zuma. Shi ma wannan yana da ƙarfin tasiri wajen kawar da wannan ciwo mai suna mele cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne taƙaitattun bayanai da nake da su akan wannan ciwo, da fatan Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.